Wanda wannan littafi mai albarka ya ƙunshi abubuwa da dama wanda suka haɗa rayuwa ta auratayya, tun daga abin da yake abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana, tun daga abin da yake na neman aure da abin da ya shafi rayuwar aure da sauransu, a cikin mazhabar mu ta Malikiya wanda muke bi, imamuna Imamu Darul Hijira Anas bin Malik, ai Malik bin Anas, Allah ya kara masa yarda. Wanda malam ya kawo mana, ya fara ya buɗe littafin sai yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar dai yadda muka sani, bismillahi, malam yana buɗe littafinsa da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahma mai jin kai, wanda yake rahamarsa ta kewayi kowa, jin kansa ya kewayi kowa, wanda malamai suka ce rahamar Allah a duniya guda ɗaya ce tak ya bamu a cikin guda 100, kowa yake binjin-binjin a cikinta. Shine da shine uwa take jin kan ɗanta, da shine kaga mutum yana tausayin ɗan uwansa, da shine kaga duk abin da ake yi ana yi a cikin rayuwar duniya wanda zaka ji an ce na tausayi. To Allah ɗaya ya bamu daga cikin rahamominsa. Majikan mummunai a lahira, amma banda kafirai. A duniya zaka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata Kirista da kuɗi ko wani abu makamancin haka, ko kaga yanzu ma zamani ya zo sai kaga Kirista ya fi musulmi kyawawan halaye, tausayi da sauran abubuwa. Yanzu aka ga har wani sai ce ma, ni da ka kai ni gurin musulmi kwanda ka kai ni gurin Kirista, ya fi adalci, baya cuta. To wannan daban a duniya kenan, amma a lahira a keɓe ne banda kafirai, iya musulmai su su kaɗai su ne za su shiga cikin rahmaniyar Ubangiji. Mala ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wassalatu tsira, wassalamu da aminci, ala sayyidina Muhammadin, a bisa shugabanmu Annabi Muhammad, rasulillah, ɗan aiken Allah, ma'ana manzon Allah wanda babu kamarsa, shiryayye, tsaftatacce, tsarkakakke, ɗan dangi, ɗan nasaba a cikin wato ainihin abin da ya shafi addinin Musulunci, duniya kuma da lahira. Wa ala alihi, da alayen Annabi Muhammad, ahalin gidan manzon Allah, tun daga abin da ya hada na Fadima da Hassan da Husain, ko kuma in ka dunkule, hum ala Aliyu wa ala Aqilu wa ali Ja'far wa ala Abbasu. Waɗannan su ne ahalul baiti nabi, ‘yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sahabihi, da sahabbansa, manya-manyan sahabbai irin sai na Abubakar, irin sai na Umar, irin su Usman da su Aliyu, har zuwa ƙarshe. Arbabul jah, mala ce ma'abota ɗaukaka da karamci, wattabi'i, da manya-manyan tabi'ai waɗanda suke bayan sahabbai, suka yi rayuwa tare da sahabbai, wa tabi'ihim bila tana, da waɗanda suka biyo su ba tare da ƙarewa ba, tare da kyautatawa, suka yi aiki na ƙwarai. Malai ce wa ba'ad, bayan wannan, falamma manna Allah ta'ala alayya bil wuqufi ala ta'alifil alim al-allama al-jalil adib an-naqi an-naqi as-sufi an-nabi. Malam yake cewa wa ba'ad, bayan wannan, a cikin abin da yi na gode wa Allah da salati ga sai na Rasulillahi, malai ce falamma manna Allahu alayya, lokacin da naga Allah ya kwaɗaitar da ni, yayi min ni'ima, sai na so ala ta'aliful alimul allama, in wallafa littafin babban malamin nan. Shi wannan wanda za mu fara bayani a kansa, shi ba littafinsa ba ne, ɗauka ya wallafa shi. Ya ce to na alimul allama, babban malamin nan, aljalil, mai girma, al'adib, babba a cikin sha'anin ladabtarwa ko ta'adi, ladabi, attaqiyun naqi, ma'ana mai taka tsantsan cikin sha'anin takawa da tsantseni da sauransu, asufin nabi, kuma sufi mai girma. Shi wannan mai littafin sufi ne, ma'ana ɗan ɗariƙa ne, yana yin ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ne.
Sheikh Abubakar bin Hassan Al-Khashnawi Al-Maki sunansa kenan, sunan mai ainihin littafin wanda littafin nasa ne, shine Abubakar bin Hassan Al-Khashnawi Al-Maki sunansa kenan. Kowa ya riƙe wannan suna, sunan mai littafin kenan. Karka je karanta littafi ko a karanta ma baki san mai littafin ba. To shine Sheikh Abubakar, Sheikh Abubakar bin Hassan, Abubakar dan Hassan bin Hassan dan Hassan Al-Khashnawi, dan garin Kashnawi, Al-Maki, mutumin Makka ne. To shi kamar yadda malamai suka ce an haife shi a garin Makka, shi ma za mu zo cikin ta'alikinsa. Mahaifinsa ya rasu tun yana ɗan shekara 6, sai babban yayansu ya ci gaba da kulawa da sha'aninsa wajen ci gaban rayuwarsa har yayi ilimi ya zama abin da ya zama, ya zama malami. Shine Badaruz Zaujai wa Nafahatul Haramai. Badaruz Zaujain, hasken ma'aurata guda biyu, shine sunan littafin. Badaruz Zaujai, hasken ma'aurata guda biyu, wa Nafahatul Haramai, mala ce da kuma daɗi na abin da ya shafi alfarma da girma na abin da ya shafi wannan auren. Ina fata an fahimta. Mala ce fa'ida bihi, fa'ida da wannan ne bihi da na ga qad jama'a ashtatal masail al-fiqhiyya amiqa al-ghuru inda arbab al-afkar al-ghawsiyya ma al-ihtimal alayhi min asarat al-fikr الذي لم يسبق في بابه إليه ولا فراغ أحد في قلبه عليه ما كان فيه من كثرة الاشتغال. ما ليشي a cikin wannan bayani yake cewa lokacin fa'iza bihi, lokacin da na ga qad jama'al ashtatul masail fiqhiyya, malamai da yawa sun wallafa littattafai a cikin sha'anin fiqh na abin da ya shafi amiqiyyal ghurur inda al-albab al-afkar, waɗanda suke ma'abuta tunani. Sai ka ga wancan malami ya wallafa littafinsa a cikin sha'anin tsarki, ko wancan ya yi fiqhunsa a cikin sha'anin alwala, wancan ya yi littafinsa a cikin sha'anin sallah, ko to shi kuma wannan malami sai ce sai na ga waɗannan ma'abota tunani sun yi wannan, to ni ma sai na ɗan faru akan min asaratul fikri, in wato amfani da nawa tunanin alladhi lam yasbaqa fi babihi ilai, wanda banga wani ya rigaya a cikin wannan sha'ani na wannan bayanin da za a yi ba. Yake cewa a fi babihi, a cikin wannan babi, wala faragha ahadun fi qalibi, ya ce wani bai samu buɗi kamar yadda shi ya samu buɗi yayi wannan littafi ba a gabaninsa. Ma'ama kana, duk da dai cewa tare da abin da ya kasance fiye a cikin samin kasratul ishigal, da cewar ya shagaltu, wa hamlul asqal, da kuma nauye-nauye da suke cikin wannan littafi. Faja'a fi mujalladun hafilul hamil, sai ya zo a cikin mujalladi ɗan ƙarami, ɗan mitsitsi. In ka kalli gaba ɗaya littafin zaka ka gan shi ba shi da nauyi ko kuma ɗan ƙarami ne ko. To ma da ya ce sai na ɗan taƙaice shi a cikin ɗan wannan littafi, ba mai nauyi ba. Malam yake cewa kullu na'ilun qa'ilun fiha lahu min alamatin ya'rifu bihi min aina tu'kilul katafi. Malam ce duk daga inda kake kuma duk daga yanayi zaka gane shi wannan littafin, kuma ba za ka ji ya yi maka girma wajen ɗauka ba, ba za ka ji ya dame ka wajen ka ɗauke shi ba. Malam ce to da wannan ne ya ci gaba da cewa yake cewa faljumlatu anna hadhihi alkitabi, abin da yake na abin da ya kunsha wannan littafi na haɗe shi, ya shiddu almuallifu bi rahmatul ba'i, ya bawa shi wanda ya haɗa littafin tsanani, ya ba shi wahala. Wasu abdul adla'i wa yabramuju ala annahu min ada'i andiyatul fuqaha, ya ce ya samu rabe-rabe na malaman fiqhu a ciki, amma sai ya takaita Ya kuma kawo littattafai da dama, zaka ji an kawo wancan littafi, an kawo wancan littafi, duk a cikin wannan littafi na daga maluman fiqh. Arbabul uluwiyya, ma'abuta ɗaukaka, almutaraffa alfaz, wato almutaraffa ila a'lal sama'i, waɗanda suka ɗaukaka zuwa can sama kololuwa. Faqad dabal kitabu musammahu, ya ce abin ya burge ni da na sanya wa wannan littafi suna a ashabul marmahu, waɗanda yake ɗan ƙarami ne sunan, kuma shi ma littafin ɗan ƙarami ne. Wa satara fihi min uzubatul alfaz, ya ce na kuma lausasa lafza wajen yin magana. Idan ka ji an faɗo magana, ba za ka ji ta da taurin da ba za ka iya rikewa ba, a'a, da an faɗa za ka ji ka riƙe ta, saboda me? Ba ta da nauyi, yar karama ce a cikin larabci, ba da kikiya ba ce, ma'ana ba mai nauyi ba ce a baki da kuma riƙewa, wajen saurin riƙewa. Malam ke cewa wasu hulatul alhazi, kuma wato abubuwan da suke ciki na lahazozi, ma'ana na abin da ya kunsha, za ka ji su kuma suhul, masu sauƙi ne, ba manya ba ne. Ma ya surrun nadirina, abin da zai ƙayatar da mai duba a cikin wannan littafi. Wa ya ajibul mutafakkirina, kuma wato birge waɗanda suke cincincini. Fa haƙiƙa an ya talaqa bil qubulil haqiq, sai kaga wato ma'abuta so su haɗu da wannan littafi su samu, sai kaga ana mararin neman sa saboda me? Sauƙinsa da yanayinsa. Wa yatazawwadu bihi musafiruna fi kulli fajjin amik, sai kaga kuma matafiya, almusafirun, matafiya, fi kulli fajjin amik, a ko ina suke, duk inda suke, daga gari mai nisa, daga nan kana Najeriya Kano zuwa London ko wani gari. Shi gashi dai ainihin mai littafin ɗan Makka ne, amma gashi yau littafin ya zo mana ina? Nigeria, Nigeria ma Kano. Ya ce to daga duk inda kake, fi kulli fajjin abin, daga duk inda kake gumi nisa, ila kulli baladin fihi janahul islami kafik, ya ce a duk inda ka sani rassan musulunci ya kai, to za ka je ka samu wannan littafi zai je. Kuma gashi ya zo mana, mu ma kuma muna karantawa a cikin wannan makaranta. Malam yake cewa fa innahu khairur rafiq, wannan shine mafi alkhairin abu mai daɗi mai taushi. Wa aldafa min kulli aqin shaqiq, ya ce ina tausasar da duk wani dan uwa mai taushi ko kuma shaqiq wanda yake bujirarre, ya ce ina tausasar da shi da ayoyi da hadisai. Fallahu yashhadu annahu katibul jalil, ya ce Allah shaida ne shi wannan ma'abocin rubutu mai girma. Wa ilaihi narjul qubul,
Gare shi ne Allah madaukakin sarki muke neman karɓar wannan aiki da muka yi. Wa huwa hasbuna, shine wato ainihin majibincin lamarinmu. Wa ni'mal wakil, madalla da wato ainihin abin dogaro. To shine wannan farko daga cikin abin da ya ƙunshi. To a taɓa wannan socket ɗin.
Malam ya ci gaba da wannan bayani, yake cewa Allah shine abin dogaro, sai kawo wasu baituka yake cewa fa ahalla bibintul ali sanadul habar kulasa jami'ul arifina Abi Bakar, fa ahalla biha badaran tubi'u hanadisa min al-jahli wal iflasi fil majlis al-fakhar. Akwai ragowar a baya, amma bari mu fara fassara wannan. Yake cewa fa ahalla bayyinatal alim ko bayyinat, ya ce abubuwa da aka fito da su aka rubuta a cikin wannan na shi masani a sanzul habar, ma'ana wanda yake na shi shine sanadi wanda kulasa ya takaita su, jami'ul arifina, da duk wanda duk arifai basi ba. Abubakar shine wannan mai littafi Abubakar. Fa ahalla biha Badar, shi ko sai zo ya wallafa littafi mai suna Badar, Badar Zaujaini ko tubi'u hanadisa, da yake wato haskaka duk wani kunci da tsanance-tsanance, sai yake fito da shi Zuwa ga abubuwa masu sauƙi na abin da ya shafi hanadis na handasa ko na injiniyar, ma'ana to a cikin harkar rayuwar aure sai wannan malami ya fito da shi. Min jahali, na daga jahilci, kada mutum saboda jahilci ya je bai sanya zai rayuwa da matarsa ba, ko kuma mace bata sanya za ta yi rayuwa da mijinta ba. Wal iflasi, da fallasa, tonan asiri. Fi majlisul fakar, a majalisin tunani, ana lokacin da za a ce wannan tunani za a yi shi kuma alhamdulillah, ko ita kuma ba ta tunani ko shi ba ya tunani, ina fata an gani. To sai yake cewa alaikum bi hadal badari fi kulli mawtini fa fi tayyihi kullu muhamidun wal fajar. Yace yake cewa alaikum bi hadal Badar, ina horon ku kowa da je nemi wannan Badar din, ma'ana Badar zauje, fi kulli mawdinin, a kan ina kake, ke ma ki daure ki siya, kowa ma ya daure ya siya, an gane? Kowa in ya siya, in ji malam ya ce kowa ya mallaka a ko ina kake. Fa fi tsayi, a cikin abin da yake na daɗin wannan sha'anin littafi, li kulli mahamin, nan abin yabo duka, wal fajar, da kuma hasken da yake cikin wannan littafi. Malai ce huwa tuburu wa huwa al-misku fi nashari wa zaqi, huwa al-ambar al-mashhur fi sa'ir al-qatar. Yace huwa tubar, shine turare, wa huwa al-misku, shine al-muski, fi nashari, wajen yaɗuwa. Yanzu ka sako turaren almuski a nan, ai kowa zai ji kamshin ko? In kika sako turaren ambar ko tubar, kowa zai ji kamshinsa. To ma da ya ce kamar wannan littafin kenan, saboda abin da yake ciki na ilimi, kowa zai amfana da shi cikin ikon Allah. Wazzaka, da abin da yake na azzaka, na fahimta, sauƙi. Huwal ambar, shine turare na ambar, almunshur, mai yaɗuwa, fi sa'iril qatar, sama da sauran turaruwa a turarurruka. To shi wannan littafi a sha'anin aure shi yafi kowanne, musamman a mazhaban mu ta Malikiya. Malam yake cewa wala ta'ridu anhu fa in nasijuhu nasijul lil bibi ibu zikri wan nashari. Maliki cewa wala ta'ridu, kada ka bujuro, anhu, zuwa gare shi, fa in nasijuhu, domin babu wani misali irinsa. Mana kada ka hakaito a zuciyarka cewar akwai misali irin shi. Fa in nasijuhu la misalu lahu, ba shi da wata kama, ba shi da wani kwatankwaci. Nasijuhu lil bibi bibi, ai kamar misalin irin turare ne da aka kawo, kaga babu irin ambar ko da muski da almiski. Azzikiri, wajen ambato, wal nashari, da wajen yaɗuwa. Haka ne ko? Yanzu akwai turare da ake yawan ambata kamar almiski? Babu ko? To shi ma zai zama babu kamar wanda ake ambata littafi kamar me? Badar Zaujaini. Da kin shiga lungu sai ki ji an ce Badar Zaujaini muke karantawa a makarantar. Ina fata an gane. Sai yake cewa huwa sanadul ma'wa, huwa sayyidul ladhi ilayhi intaha ahlut tanbihi fil asri. Yace huwa sanad, shine wato ainihin sanadi, alma'wa, na cikawa da kyakkyawan makowa, huwa sayyidul ladhi, shine shugaban nan da ilayhi intaha, zuwa gare shi ne aka kure, ahlut tanbihi, duk wani mai tambihi. Na ma'anar tambihi shine kwadaitarwa, fil asari, a cikin wannan zamanin. Ina fata an gane. Malai ke cewa khulasatu ilmul fiqh hamilun fakra ala ragami anafil husudi madad duhuri. Yake cewa khulasatu ili, na takaita shi, ilmul fiqh, a cikin ilimi na fiqh, abin da ya shafi fiqh ne, hamilun fakra, wanda duk ya ɗauke shi zai alfahari da shi, ala ragami anafil husudi, a bisa toka hancinan mahasada da ƙasa, madaddahar, tsawon lokaci. Idan dai karki wannan littafi da za a karanta a matsayin rayuwar aure ya ishe ka, ka halakar da makiyan da za su kama wargi cikin aurenka, ko kuma
Halakar da makiyan da za su kawo miki wargi cikin aurenki. Don haka sai yake cewa a cikin Sai yake cewa
Ba ku ne take ba.
Jazallahu hadha al-badaru fi badari kairama yajzi bihi min alfin nasari fi satar. Yake cewa jazallahu, Allah ya saka wa hadal Badar, wannan Badar, ma'ana wannan haske na shi wannan littafi da ko mai littafi, khairama, mafi alkhairin wato alkhairi da sakamako da lada, bi jaza bihi min alfi nasar, daga dukkanin wani wanda ya yada wannan littafi, daga dukkanin ainihin wannan mai littafi, fi satar, daga layi ɗaiɗai duk inda aka karanta, Allah ya saka shi wannan mai littafi da alkhairi. Malam yake cewa shi wannan da ya wannan ya ɗauki wannan littafi ya buga shi, an haife shi ne 14 ga watan Zulhijja a shekara ta 1366 hijiriya. Shine da wato ainihin alƙalami na babban malami Muhammad Nasir bin Muhammad Al-Kashawi Al-Qadiri, shine wanda ya ta'alifin wannan littafi, ya ɗauko shi ya wallafa. To wannan na shi wanda ya kawo littafin kenan, amma na ainihin mai littafin shine malam yake cewa kalima, ma'ana takaitacciyar kalima, Fadilatul Asatin ko Ustaz Muhammad Aliyu bin Hussein Al-Maliki, shine ainihin wannan mai littafi. Yake cewa Fadilatul Ustaz Muhammad Aliyu bin Hassan Al-Maliki yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu al-amin bil hadi wad din al-haqqil mubin. Yace dukkan godiya ta tabbata ga Allah wannan wanda ya aiko al-amin, amintaccen Allah, bil hadi, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, al-mubin, wanda yake mabayyani, wa aldamna matabi'a awamiruhu, aka lazamta mana wajibi ne mu bi umarninsa, wa nawahihi, da kuma abin da duk ya hana mu, ila yawmiddini, har izuwa wato ranar tashin alkiyama. Bi qaulihi ta'ala fi kitabihi al'azim, da faɗin Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma. Allazi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Yace allazi, wannan, la yatihi al-batil, wanda ƙarya ko bata baya zuwa, min bayni yadayhi, gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Shine wa? Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wama atakumur rasula fakhudhu wama nahakum an fantahu. Allah ya ce wama atakumur rasula, duk abin da manzo ya zo muku da shi, fakhudhu, sai ku karɓa, wama nahakum, duk abin da aka hana ko, fantahu, sai ku hannu. Faman ta'adda hududahu, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa huwa minal mulhidina, wanda yana daga cikin asararrun da suka yi asara. Allahumma fasalli wa sallim, ya ce ya Allah kai saldira da aminci, alal mab'us rahmatan lil alamin, ga wanda ka aiko ya zama rahama ga wato halitta baki ɗaya, wa ala alihi, da alayan Annabi Muhammad, wa ashabihi alqa'imina ba'dahu, da sahabban nan nasa da suka tsaya tsayin daka bayansa, bi raf'i manaruhu, da ɗaukaka ginshiƙai na duk abin da ya bari a baya. Shi sa malamai suka ce ai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah duk wata daular Larabawa sai da ya buɗe ta, ina fata an gane. Amma kuma kamar sai na Umar, su ne suka buɗe manyan daulolin kafirai, amma duk inda ya kamata addini ya kai lokacin a garin Larabawa, manzo Allah ya kai shi. Bayansa kuma sai sahabban nan suka ci gaba da yada addini. Mala ya ce wa qam'il mudillin, da kawar da batattu, wa ala jami'i tabi'in, da dukkanin tabi'ai, wa tabi'ihim bi ihsan, da wanda suka biyo su da kyautatawa, mimman aidihi Allahu mimman ayyadahu Allahu bi warasati ulumi sayyidil mursalin min al ulama al amilin, daga cikin waɗanda Allah ya karfafe su daga gadan ilimin sai na Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, su ne malamai manya-manyan tabi'ai da kuma tabi'i tabi'ina, Sa'id bin al-Musayyibi, da kuma abin da ya zo na tabi'i tabi'inan ma, irin su Imamu na Imamu Malik, irin su Imamu Sauri, irin su Abu Hanifa. Duk wannan manya-manyan malamai ne da suka biyo baya da kyautatawa. To shi wannan malami mai littafi an haife shi a Makka a shekara ta 1400.
666 a hijiriya. Ya yi rayuwarsa kuma musulmi ne kamar yadda yake, kuma ɗan ɗariƙar sufanci. Ya yi rayuwa a cikin addinin musulunci, ya kuma shekara ta dubu ɗaya da ɗari nawa na ce? Da 466 ko? To, ɗari ne ba waccan ba, miladiya, a miladiya za mu ce, ba a hijiriya ba, a miladiya ne. To, ɗan ɗariƙa ne na sufanci, kuma ya rayu ne a cikin garin Makka. Bayan haka babban malami ne, ya yi karatuttuka gurin malamai daban-daban, ya yi karatu gurin malama daban-daban. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mala ya ce, amma ba'ad, bayan haka, faƙulu qad ajalat nazari fi ba'd mabahis hadha al-mu'allaf nabir al-musamma Badar az-zawjayn wa Nafatul Haram. Yace, mala ya ce, haƙiƙa abin da ya ɗebi tunanina, ya ɗebi hankalina da nazarina, sai na ga ina ma a cikin duk abin da maluma suka wallafa in fitar da nazarina ya zama na taƙaita shi, ma'ana na sanya shi a cikin wallafa wani littafi mai girma. Shine sai na ga in sanya masa suna bayan na wallafa shi mai Badar Zaujaini wa Nafahatul Haramaini. Yace limu'ayyidi bi warasatu ilmu sharifal mutahara, dan gado, dan karfafar ilimin gado, ilimi mai girma, ilimi mai tsarki, min katimil mursalina sallallahu alaihi wasallam, daga wato cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallama ko wa ala alihi da alayen sahabi ajma'in, da sahabbansa baki ɗaya. Sahibul fadilatu Sheikh, shine sahibul fadila, ma'abocin falala, a Sheikh Abubakar, shi mai littafin kenan ko, shine Abubakar bin Hassan Al-Khashnawi aslahu aslam, shine ainihin sunansa. Kowa ya riƙe sunansa, Abubakar bin Hassan Al-Kashnawi shine ainihin su. Dama mun faɗa a farko ko, yake cewa Almaki, wato a garin Makka yake. Almujawiratu wal iqamatu wa waslam, ainihinsa kenan, a can yake da zama da kuma rayuwa. Fawajadtu qad hawa fi ma yata'allaqu bin nikahi alladhi alayhi مدار الحياة النوع الإنسانية الذي كسه الله بالتكريم في قوله تعالى في كتابه القوي. Yace sai na ga wannan littafi, sai na same shi a bagas, sai na ga a'a, ai littafi ne ya ta'allaku bin nikahi, da ya ɗamfari rayuwar aure, allazi alaihi madar, wanda a cikinsa ne wannan yake nuni hayatun nau'il insaniya, da yake nuni duk irin nau'o'in rayuwar ɗan adam, allazi kasahu Allahu bitakrim, wanda Allah yake banci wannan rayuwar da girmamawa, fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, fi kitabihil qawi, a cikin littafin sa mai girma, walaqad karramna bani adam. Allah ya ce haƙiƙa mun karrama ɗan adam, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa shatara siyanatu dinil muwassina, mala ya ce wa shatara siyana addin, aka sanya shi wani gefe daga cikin muwassina, ai wasiya, wasiyoyi ga ma'aurata. Wa jama'a fihi mu'allafal muwaffiq ma yuhiru al-uqulu min fawaidul muhmala. Yace sai sanya shi daga cikin abunda dukkanin mutumin da yake da hankali zai amfana da abin da suke ciki na fa'idoji a cikin wannan littafi. Mala ya ce wa waddaha fihi al-masail nikah, ya fito da matsalolin aure, ya yi musu filla filla, ya fito da su, ya yi musu filla filla, in ji malam. Almudahamala, wanda suke masu tsauri, sai ya fito da su, ya kawo su cikin sauƙi. Fajazallahu almu'allaf, Allah ya saka wannan Mai littafi da alkhairi, ahsanul jaza, mafi alkhairin sakamako, wa waffaqahu lima yuhibbuhu maulahu, ya datar da shi da abin da majibincin lamarinsa yake so, wa yardahu, da yardarsa, wa yassur lahu manhajul hadiyya, ya kuma shiryar da shi zuwa ga tafarki na tsira na shirya, ila Siratul Mustaqim, zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya. Wa ba'aba ala ta'alifin yantafi'u bihal muwahhiduna, yana wato ainihin kwadaitarwa da ladabtarwa zuwa ga waɗanda duk za su buga wannan littafi domin amfanar da mutane ɗaiɗaiku. Wa yaj'alullahu fi ta'alifihi alqubul, yana roƙon Allah ya sanya wannan littafi da ya rubuta karɓaɓɓe, wa nafa'al amim, kuma ya sanya shi mai amfanarwa gaba ɗaya lisa'il musulmin, ga shauran musulmai. Walhamdulillahi rabbil alamin. Malai ce da wannan ne muke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin halittu, ubangijin talikai. Wassalatu wassalam, tsira da aminci su tabbata ga ala sayyidina Muhammad, shugaban mu annabi Muhammad, wa ala alihi, da alayansa, wa sahabi ajma'in, da sahabbansa baki ɗaya. Malai ce shi wannan kenan. Ina fata an gane, wannan shine ƙarshen muƙaddima ta biyu, wanda nan shine fagen karatu da za a fara a cikin wannan littafi mai albarka. Nan shine farkon karatu, wanda shi ma dai yana cikin muƙaddima na wannan littafi, amma shine a ciki zaka san meye, ina za a tafi. Muna da sauran lokaci? Muna da lokaci?
8:41.
8:41, za mu iya ci gaba?
Zuwa 9 dai.
Na malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ahmada man kalaka banil insanu min nafsin wahida. Ahmada, ina godiya ga wannan man kalaka, haka ne ko, daga rai guda ɗaya. Idan ka koma cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana da kuma hadisan manzon Allah, zaka ga kamar yadda manzon Allah ya gaya mana, an halicci na Hawwa'u min dhil'in ko, daga ƙashin haƙarƙari mafi tankwarewa cikinsu ko. To shine wannan malam yake cewa min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya. Allah ya gaya mana ko, yake cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba ko, yuslih, har izuwa inda Allah yake gaya mana an halicce ɗan adam ko daga rai ko guda ɗaya, shine ranwa annabi Adamu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha, wa khalaqa minha zawjaha, ya kuma halicci mace ku ko mata ko matarsa daga gare shi, liyaskuna ilaiha, dan ya karkata zuwa gare ta ya ji daɗi tare da ita. Falamma taghshaha hamalat hamlan khafifa, lokacin da wani nauye-nauye ko wani abu mai sauƙi ko wani abu wanda za ta ɗauka mai sauƙi na rayuwar ko abin da ya ƙunshi haka, wanda zai yayi ko wanda za a yi rayuwar da dai sauransu. Wa basa minhuma rijalan, Allah ya bubbugar da mazaje da yawa daga cikin wannan, kasiran, da yawa, wani sa'a da mateku, duk daga mai ranwa muke, ran annaba Adam da kuma wa na Hawwa'u. Shine fa yau muka cika duniyan nan. Ina fata an fahimta, shine fa muka cika duniyan nan dukanmu, duk daga rai guda ɗaya. Bayan rai guda ɗaya sai Hawwa'u, shine kowa ya zo aka zo aka haɗu ga baki ɗaya. Malam ya ci gaba da cewa waja'ala fi ikhtilafi alsinatihim, sannan aka sanya saɓanin harshe. Yau wannan zaka ji Turanci yake ko wannan Larabci yake, wannan Hausa yake, wannan Zabarmanci yake, wannan Indiyanci yake, wannan Fulatanci yake. Waja'ala fi ikhtilafi alsinatum, aka sanya saɓani a harshen, amma dukan mu ɗaya ne. Ai manzo Allah ya gaya mana la farqu bainal ajami wal arabi wala farqu bainal abyad wal aswad, babu bambanci tsakanin fari da baki, babu bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba. Wanda yafi wani shine wanda yafi wani tsoron Allah. In dai baka fi mutum tsoron Allah ba, to baka fi shi ba. Ina fata an gane. Wa alwanuhum, da kala kala su, sai ga wannan baki ne, wannan fari ne, Wannan a farin ma sai gan shi jaja-jaja, wannan sai ga ya fari tarwai, wannan sai ga baki ne har shining iki, wannan sai ga gashi nan haka haka. To haka Allah ya sanya halittar mu. Ayatan liqaumin yatafakkarun, aya ce ga waɗannan mutanen da ya tafakkarun suke yin tintintini, suke yin tunani. Ina fata an fahimta. Wal insanu, shi kuma ɗan adam, jabalu alal mil ila al jins latif an zatiha wa sautiha. Shi ɗan adam dutse ne mai karkata zuwa ga wani jinsi mai taushi a zatinsa da siffarsa, alhamdulillah, da kuma sautinsa. Wallahu subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki, ja'ala bayna zakar wal unsa shay'an. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tsakanin mace da namiji kal maghanadis, kamar maghanadis. Waye zai gaya min me maghanadis?
Kamar Kamar mahaɗin wani abu haka.
Eh? Maghanadis, waye zai gaya min me maghanadis?
Ɗauka sauti.
Maghanadis mayan ƙarfe. Ba yacce za a yi namiji ya rayuwa ba mace, ba yacce za a yi mace ta yi rayuwa ba namiji. Kuma dole duk wanda iga wani yana buƙatar kowanne. Shine mayan ƙarfe da ya ga ɗan uwansa zai tsalle ya mi sharafke shi, ya kame shi. To haka rayuwar namiji take da mace. Shine ya ce wa ja'ala baina zakari wal unsa shay'an kal maghanadisi wal hadidi. Aka sanya tsakanin namiji da mace a rayuwarsu kamar me mayan ƙarfe ko ƙarfe. Ba yacce za a yi su yi rayuwa ba tare da juna ba. In kaga wanda yake rayuwarsa baya neman mace, to wannan sai mu ce ba shi da lafiya. Sai je ta rubuta wannan ayar yana sha. Can zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i ko wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati, wannan sai je rubuta ya ta sha, an bashi kyauta sadaka, ko zai da mai lafiya. Ita ma mace in ba ta buƙatar namiji ta je ta rubuta wannan aya, an ba ta kyauta ta rubuta sadaka ta ke sha domin samun mai lafiya. Wa mahiyatu zalika rubbama tudafu ila al-haqaiqi wa ma wara al-madda. Yace to wannan fa da abin da yake wayi wannan gabaki ɗayansa na abin da yake na ainihi, to fa sai an dunkula ne a cikin me saninsa, sai a ina wannan madda ta fiqihu. Haka ne ko ba haka ba? Sai a cikin wannan sha'ani na madda ta fiqihu. Wa awwalu bashar, mala ya ce farkon dan adam. Malam yake cewa wa awwal bashar, farkon dan adam, huwa awwalu man asara fihi zalika summa tuwarisuhu minhu al-anbiya, shine farkon wanda Allah ya bubbugar da shine kuma Allah ya gadar da annabawa. Wasarul yawma la yaqdiruna ala tarki shahwa, kai da su ma suka yi rayuwa ba su da iko ga barin sha'awa. Annabawa ma suna aure ko? Manzo Allah hadisi ya ce mana sunnar ce ta annabawa ma ko yin aure ko? Kama haqqaqahul maula yaqulu, kamar yanda maulanmu Allah madaukakin sarki yake faɗa, wa khalaqal insana da'ifa. Allah ya ce muka halicci ɗan adam da rauni. To kowa yana buƙatar mace, ba wanda bai buƙatar mace. Haka ita ma mace tana buƙatar wa namiji. Dole ba za a yi rayuwar kowa sai da kowa zai ba, wannan ya ce bai a kowa sai da kowa zai rayuwa. Walaysat hadhihi tabi'a qasira fi banil insani, ya ce wannan ɗabi'a bata zamo ba a cikin ɗan adam a bar kamar ka ce kyamata ko a bar jin kunya ko a bar wani ƙasƙan da wani abu an gairihim ga wasunsu, kuma bata taƙaita ga su kaɗai ba, bata taƙaita ba. Za ka ji an ce mangwara ma akwai aure ko ɓirti ma akwai aure ko ba haka ba ne? Ga tattabara da Bahaushe ke cewa uwar aure. Komai da ka sani aure ne, komai da ka sani guda biyu ne, Allah ne kaɗai guda ɗaya. In ka ce sama ga ƙasa, in ka ce haske ga duhu, ruwa ga wuta, ko ba haka ba ne? Zafi ga sanyi. Ina fata an fahimta. Bal huwa ɗabi'atu am, mala ya ce bal ɗabi'a ce ta duk wata halittar Allah, amma ba duka ba, banda mala'iku, iya abin da yake wayi cikin wannan duniya. An gane ko?
Fi kulli ma yasdiqu alaihi al-lafzul fi kulli yasdiqu alaihi al-lafzul haywaniya, cikin duk abin da ya ƙunshi lafazin me alhaiwan. Ina ma'anar haiwan?
Dabbobi.
Dabbobi. To duk abin da ya ƙunshi lafazin dabbobi, ai Allah ya gaya mana mu ma dabbobi ne ko? Wa ma min dabbatin fil ardi ko illa ala Allahi rizquha wa ala Allahi ko Allah ya gaya mana ya ce babu wata dabba. Malamai suka ce har mu ma babu wata dabba sai ko arzikinta yana gurin Allah. Duk wata dabba da ka sani ciyarwarta, cinta da shanta yana gun Allah. To duk wata dabba da ta ɗauki sunan dabba duk da ka sani take amfani da wannan. To malai ce min jami'il dawabil sha'a mashiya, daga duk dabbobin da suke tafiya ala rujulain, kafofi guda biyu, kamar me? Kamar mu, kamar kaza, kamar agwagwa ko? Au ala arba'in, ko a bisa kafofi guda huɗu, kamar me?
Jaki.
Kamar jaki, kamar akuya, kamar saniya ko kamar raƙumi, kaga kafafuwa huɗu. Au ala batsani, ko kuma dabbobin da suke jan ciki kamar wa? Kadangare, maciji da guza ko da sauransu. To kamar irin waɗannan, duk wacce take jan ciki, mimma ya ishu fil bardi, daga abin da take rayuwa ko yake rayuwa a ina? Bardi, ban ƙasa, awul wal bahari, ko kuma me cikin kogi, cikin teku, cikin ruwa. Wala ya shushu fakaraka, mala ce kada ka wahalar da tunaninka, kada ka takaita tunaninka fi kauni hadha qiyasun istiqra'iyyan aw mantiqiyyan. Kada ka tsaya wani ɓata lokaci, wannan ba ƙiyasi ne wai da aka karanta ko ƙiyasi ne da aka rubuta ba, a'a, abu ne tabbatacce, abu ne tabbatacce. Mala ya ce wa qad ajma'a al-alimu ajma'u ala zawjiyya jami'ul haiwan, ya ce dukkanin an tattare duk wani halittu, alim duk wasu halittu ga baki ɗaya suna tare da rayuwa ne ta auratayya. Wa hunaka man kana bi ra'ayihi zauji fi zaujiya, da akwai wanda shi ra'ayinsa a cikin sha'anin aure a annabatiya, annabatat, wacce take ta wato abin da ya shafi nabat, abin da yake sandararre, wa shahad, da abin da yake ake shaidawa. Qaulu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaj, tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci komai bibiyu, kullaha komai, mimma tunbitul ard, da abin da ƙasa take mi bubbugarwa ko, wa min anfusihim, da kuma daga cikin su, wa mimma la ya'lamu, da ma abin da ba ku sani ba. Da an san goba yar aure? Eh, ba a santa ba. Daga baya kai wai ga goba yar aure, za a yi mata aure ita ma, ga burtu dan aure, ko ba haka ba ne? Male ce daga ma abin da ba ku sani ba. Ina fata an fahimta. Malam yake cewa wa qartal falasifa al-ma'rufa bil basi ala haqa'iq al-ashiya. Su falasifa, an san su waye falasifa? Malaman falsafa wanda suke bincike akan abubuwa, ainihin abubuwa, wa mahiyataha, da ainihinsa, bi fadalin zawaji, da abin da yake na fificin aure, wa isabati ma fihi min al manafi'il jalila, da abin da yake na amfani a ciki masu girma a cikin auratayya. Su falasifa, akwai falasifan musulunci, malaman falsafa na musulunci, akwai malaman falsafa wanda ba na musulunci ba. Daga cikin malaman falsafa na musulunci akwai a Sheikhul Islam Abu Hamidul Ghazali, yana daga cikin malaman falsafa na musulunci wanda sun yi maganganu irin su Fakhruddin Razi, irin su Ibn al-Khaldun ko Ibn Khaldun. Wannan duk malaman falsafa ne na musulunci. To sun kawo bayanai akan fa'ida da fifici da amfanin aure. Ai wanda ba shi da aure bai san daɗin rayuwa ba, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa ko haka ne ko wanda baya so ku tambaye shi ko da me yake rayuwa, ko ba haka ba ne? To shi kuma wanda bai da aure ma ya kamata a tambaya. Ai wancan so daban, Wataƙila na yaudara iki ko take. Amma in aka ce aure, wannan shine makasudin abin. Allah ka sa mu dace. Malam yake cewa wa min manafi'ihil tanasil, daga cikin amfanin aure shine tanasil, haihuwa, 'ya'ya, wal ghaddu alal maharimi, da kawar da kai ga barin kallon abin da yake na haram, wa nafal wahadati wal wahshati wal mauna al manziliya kat tarbiyatul auladi wal khansid dari wal khanas dari wal itina'i bi asasiha wa ma ila dhalika min ishtighal allati la yaqumu biha ar-rijali fa taqumu biha an-nisa.
Ba ta ba ku da.
Malai ke cewa daga ciki akwai abubuwan da suke na aure, na rayuwar jin daɗi a cikin gida, na taimakekeniya almanziliya na cikin gida, ka tarbiyyatul auladi, kamar tarbiyyar 'ya'ya. Kun ji sunan makarantar mu ya fito ko? Tarbiyyatul auladi, tarbiyyar yara, ko ba haka ba ne?
Na.
Wa khanasu dar, da share gida. Ba laifi malam ka share wa matarka gidanta, ka fito ka kai mata mofin, ko haka ne ko ba haka ba? Ka share mata, ka gyaggyara mata.
Eh.
Malai ce wal iqtina'i bi asasiha wa ma ila zalik, da tsayawa da duk abin da ya kama da haka na ainihin tsayawa, min ishtighal, abin da ya ƙunshi shagaloli, allati la yaqumu biha rijal, wanda maza ba sa tsaya da shi, fa taqumu biha nisa, sai mata su tsaya da shi, ko wanda mata ba sa iya tsayawa da shi sai maza, ma'ana na taimakekeniya. Namiji kamar kai aran ma a ce ba za ka iya girki ba, sai matar ka ta, ita kuma ba ta iya wanki ba, sai kai kuma sai kai ko haka ne ko ba haka ba?
Alhamdulillah. Ɗan rayu ka ɗan Na.
Sai kai ko. Malam yake cewa wa inda ma kana, ko a daidai lokacin da ya kasance banu Adam, ‘ya'yan annabi Adam, akramahumullah, su ne mafifita a gurin Allah, wa fadlahum, da fificinsu, ala kasirun mimma khalaqa bi anwa'il ma'arifa wal aqal, shine mafi abin da girman hankali zai ɗauka na daga dukkanin sane-sane su ne. Hadisi ya nuna mana da faɗin malamai cewar babu a cikin halittar Allah babu ita wa ɗan adam. Malamai sun ce mala'iku ma ba su kai ɗan adam girma ba. Ina fata an fahimta.
Na.
Malam ya ci gaba da cewa wa mayyazahum an baqil haywan, ya wato fifita su akan duk wani sauran halittu na dabbobi, bima shara'u ilayhi fin nikahi, daga abin da ya shar'anta masa abin da ya shafi aure. Ko iya wannan ya ishe mu ni'ima a ce kai dan aure ne. Yanzu akwai wanda zai bugi ƙirji ya ce shi yana alfahari dan zina ne? Babu shi, duk duniya ba za a samu ba. Wani ya ce shi yau yana alfahari, yau gashi shi dan zina ne, za a samu? To amma za ka yi alfahari ka bugi ƙirji ka ce kai dan aure ne, haka ne ko ba haka ba? To shi ma a nan male ce na abin da Allah ya hukunta a sha'anin aure. Yanzu an shar'anta tun daga neman aure, ga yanda za ka nema aure, ga wacce za ka nema, ke ma in ya zo nema ga wanda kalan wanda za ki saurara, duk an shar'anta miki. Ga yanda ake ɗaura aure, ga yanda za a yi in an je ranar farko, ga yanda za a yi, ga yanda ake, ga shi har rayuwa ta albarka a samu zurbiya. Ina fata an fahimta. Malam yake cewa a cikin wannan gaba yake cewa liyan sharaha sudurahum, dan kirjinsu ya yalwatu littaqawa da taqawa, fil imtisalil awamiri, dan wato koyi da bibiyar abin da yake na wato ainihin bin umarnin Allah, wajtina bili nawahi, dan wato nisantar abin da ya hana, wa aghnahumul halal, da kuma wadata su da halal, anil haram, gabarin haram, wa abaha lahum ta'addudu ila arba'i aw mamalakati ay aw ma mamlakata aymanuhum, ko mutum ya auri mata huɗu, ko kuma me wato abin da yake na auren abin da yake abin da damar su ta mallaka, bi haisu law muni'ahum an dhalika qat'an, La mulazu lahum min ba'd, domin ba a yanke takaitawa zuwa ga wannan abu gare su ba, bari ya zama ya taƙaice su. Saboda lokaci bari mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah ya yafe mana. Insha Allah gobe ma sai mu yi ko?
Gaskiya.
Na'am. Babu.